Danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Adam kashi na 21. A jiya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Faruk ya sa Ikram ta shirya wa Ummi ɗakin ta tsaf, su kuma suna zaune. Bayan ta gama ya dube ta ya ce, "Get out now," ya faɗa gami da mai da dubansa ga abar ƙaunar shi. Ta dube su suna haɗa ido da Ummi, ta watsa mata harara sannan ta fice tana goge fuskarta. Da ka bar shi wallahi zan yaya Faruk, baka gudun janyo min baƙin jini? Ya ɗaga kafaɗa. Sun jima ba su yi ba, kar ki damu kanki, aikin wuce haka a wajen su, ƙannenmu ne fa. Ta yi murmushi kawai, can ƙasa ranta damuwa ce fal. Ta lura shi ko a jikinsa, da ƙyar ta kora shi kada Hajiya ta gan shi. Ya fice yana dariya, ta bi shi da kallo tamkar ta haɗiye shi don so. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ranar Litinin ya kama ranar tafiyar Adnan. Ranar ne su Rahila da Aisha suka zo gidan. Suna zaune a ɗakin mami su duka, banda Adnan sai kuma mamin da ke labarta musu batun auren Ummi da Faruk. Salati su Rahila suka shiga yi. Tabɗin, ni na rasa ma yadda zan fassara wannan lamarin. Wallahi kar ki sake ki yarda a haɗa darajarki da wata wacce ba komai ba ce a wajenmu. Anya haka Ummi ta bar su? Rahila ke magana cikin ɓacin rai. Wallahi ni ma ina tunanin da walakin goro a miya. Amma don Allah ku yi tunani, ta yaya Faruk zai so wannan yarinyar har a ce wai son aure yake mata? Na yarda yarinyar ba laifi, ta haɗu, sai dai anya kuwa ba za a ba wa Hajiya Babba shawara akan dagewa da roƙon Allah ba? Ni kam wallahi ina tantama idan bawan Allah nan cikin hayyacinsa yake. Ta ƙarashe cikin jimami. Isan na jin su, sai dai takaici ma ya ta kasa cewa komai. Mami ta taɓe baki. Su suka sani, idan aure ne su yi ta yi, muna nan sai ta auri wanda ya fi Faruk ɗin kuɗi insha Allahu. Haka suka yi ta tofa albarkacin bakinsu. Ko kusa mami bata sanar musu da sa'insar da ta shiga tsakaninta da Hajiya Mama ba. Sai a ranar ma ta daure ta amsa wayar Hajiya Babba. Ta kuma faɗa mata cewar Isam kan ta haƙura da Faruk, akwai wanda ke son ta. Hajiya Babba gaba ɗaya ta fahimci Madina fushi ta yi, ta nuna mata hakan ma ƙarin danƙon zumunci ne idan aka yi. Kenan za a fasa da Ummi ya aure ta ita kaɗai? Hajiya Babba daga can ta ɗan yi shiru. Ina ita ina yi wa sadaukinta wannan gangancin? A'a Madina, menene idan ya aure su duka? In ce shi ya ga zai iya ko? Mami ta yamutse fuska, ta ji haushin maganar sosai. To Isan dai ta dawo. Kuma ta tabbatar min matuƙar ba ita kaɗai zai aura ba, ba ta son auren. Hajiya Babba ranta ya ɓaci, wannan son kai ne kawai. Amma Madina kin bani mamaki, me a ciki? Don Allah Hajiya ke babba ce, ina ganin ki da girma, na gaya miki ra'ayin 'yata. Tunda ba zai samu ba hakan, to don Allah ki sama min lafiya. Aure kuma idan ana ɗaurawa sau 100 a ɗaura na Faruk da Ummi. Daga wannan ta kashe waya. A daren Adnan ya tafi. Ko da suka haɗu da su Rukayya a airport, a hankali kwance suka gaisa yadda suka saba don babu wanda ya san wani abu. Sun yi hotuna har Adnan na hawaye suna taya shi. Haka suka yi bankwana cike da jin kewar juna. Hajiya Mama na zaune a falonta tana kallo, yayin da Amina ke gefe daga kicin tana ɓare da tafarnuwar girkin rana. Tana ɓare tafarnuwar girkin rana. Yaran gaba ɗaya sun wuce makaranta. Lokacin ƙarfe 11 na rana, wayarta ta ɗauki ƙara, Hajiya Babba ce, gabanta ya faɗi, to har yaushe ne za ta yi ta ɓoyen wannan lamari ga 'yar tasu? Ta rage ƙarar talabijin ta ɗauka, bayan sun gaisa Hajiya Babba ta jefo mata tambaya. Sadiya, ya za ki ɓoye min gaskiyar yadda kuka yi da Madina? Hajiya Mama ta gyara zama. Shi kenan fa ranar da take gudu ya zo don jin muryar Hajiya Babba ta yi duk a sanyaye. Kafin ta nemo abin faɗi Hajiya Babba ta zayyane mata yadda suka yi da Madina ta waya. Ran Hajiya Mama ya ɓaci. Bata isa ba wallahi, ta yi kaɗan. Auren Faruk da Ummi sai dai ikon Allah ne kaɗai zai sa a fasa shi. Madina ta raina mutane.
Hajiya, kada ki soma yarda da wannan banzan maganar tata. Ita ce a sama da mu ne? Cikin damuwa Hajiya Babba ta ce, Sadiya, zumunci nake dubawa, da dai Madina za ta yarda da tsarina da na fi kowa jin daɗi. To Hajiya, tunda ta nuna mana iyakarmu ba sai mu fita hanyar ta ba, ko ita ce ta haife mu? Hannunka bai riɓewa ka yanke ka yar, Sadiya. Bari dai zan duba na gani. Idan na samu zuwa Kano a satin nan zan zo mu haɗu a tattauna. Hajiya Mama ba ta so hakan ba, sai don dai Hajiya Babbar ta dage akan hakan ne. Dole ta amince suka yi sallama akan haka. Amina da ke kicin mutuwar tsaye ta yi jin an ambaci wata kamar Ummi kuma wai da Yaya Faruk aure. Anya kunnuwanta sun jiye mata daidai? Sai kuma ta ji Hajiya Mama na faman surutai tana faɗin, ai ba ita ta haife mu ba. A da Ummi ke 'yar aiki, amma yanzu yarinya ta tashi a nan sai ta haɗa ɗiyarta kishi da 'ya'yan masu shi, shegantaka kawai. Ba ta san lokacin da ta bar abin da take ba tana salati. Ta dafe kai don tsananin da kaɗuwa. Ji take kamar ta saki fitsari a nan. Haka Ummi ta yi na shawarar da ta bata, shikenan ta kawo rarrabuwar kai a cikin zuri'ar nan. Hawaye ta ji ya soma zubo mata. Ina ma tana da hanyar da za ta bi ta samu Ummi ko da ta waya ne su yi magana. A nan kan babu abin da za ta ji sosai. Baki yi wa kanki dabara ba Ummi, baki kyautata wa rayuwarki ba, ta faɗa a ranta cike da tausayin Ummi. Ko kusa ba ta son abin da zai ɓata mata. Ita mamakin ma ƙarfin halinta take yi na yadda ta iya bari suka kai ga haka da Faruk a magana har kunnen iyaye. Sai kuma ta tuna abin na Allah ne, idan ya yi babu mai iya hanawa, ta sauke ajiyar zuciya. Allah ya kauda dukkan fitinu, ya yi miki zaɓi na alheri a rayuwa. Daga nan ta ci gaba da aikinta bayan ta je ta rage mararta. Yinin ranar cikin sanyin jiki ta yi shi, tunaninta kowanne yanayi Ummin ke ciki a Abuja, ta san dai ba kowa ne zai so auren nan ba. Bayan sati ɗaya, Ummi an soma gogewa, fatar ta fara ta ƙara haskawa, sai sheƙi da wani sulɓi da jikinta ke ƙarawa. Haka nan har wata 'yar ƙiba ta yi. Ikram kaɗai ce matsalarta, sai kuma Baraka da matar babban yaya wato Fadila da Jidda idan sun zo, su ɗin ma a fili suka nuna rashin goyon bayansu. Wannan abin na yi mata zafi, sai dai faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa, in ji Malam Bahaushe. Hajiya Babba ta bi jirgi zuwa Kano ita kaɗai tun ranar Alhamis. Gidan ya rage daga Ikram sai kuwa su ɗin. Ranar Asabar misalin ƙarfe 5 na yamma, Ummi na zaune a gadin tana sauraron waƙoƙin Hausa a waya waɗanda Binta ta aika mata su da yawa. Sanye take cikin wata atamfa ruwan madara mai adon fulawoyi, fuskar ta fayau, sai hoda da kwalli ta sanya. Kaɗan-kaɗan da ke motsa tana motsa lilon da ta kwantar da kanta saman lilon, idanunta a lumshe tana mai jin daɗin waƙar da take bi na alan waƙa na Ummi na. A hankali kuma hawaye suka soma zuba saman fuskarta, ta ƙara gyara zaman earpiece ɗin da ke kunnenta. Daidai lokacin da Faruk ya shigo gidan, dawowarsa kenan daga nan maƙwabtansu wajen wani ɗan maƙwabcin nasu mai mutunci da bai ji daɗin jikinsa ba. Kasancewar sun saba haɗuwa duk weekend, yawancin a nan ƙofar gidan suke gaisawa, ko da ya ji ba shi da lafiya shine ya yi yunƙurin zuwa duba shi. Yana sanye da riga koriya da wando jeans baƙi, kai tsaye hanyar cikin gidan ya yi, sai dai idanunsa ya hango masa sanyin idaniyar tasa zaune saman lilo. Ya ɗan ƙura mata ido, a zatonsa ma bacci take yi, hakan yana ganin hakan ta lumshe ido ne kawai. Ya taka a sannu ya ƙarasa gare ta, sai lokacin ya lura da earpiece da ke kunnenta ga kuma hawaye da take zubarwa. Zama ya gefen ta kanshi na gefen kanshi na Da sauri ta buɗe idonta gami da sa hannu ta share hawayenta. Duk yana kallo sai dai bai ce komai ba. Hannu ya sa ya ciro kunne ɗaya daga a kunnenta. Ya yi shiru yana nazarin waƙar kafin kuma ya cire daga kunnensa yana mai dubanta. Ta mai da hankali ga wayar don kashe waƙar. Kina tunawa da ummanmu kenan ko? Ta kasa magana sai gyaɗa kai ya sauke numfashi.
Hakan yana da kyau, sai dai ba kukanki ne abin so a wajenta ba, addu'a ya kamata ki yi mata idan har kina son ta yi farin ciki da ke. Duk wanda ya mutu ya fi buƙatar addu'ar mu sosai da sama da komai. Ta gyaɗa kai, haka ne, Allah ya ji ƙanta, amin, ta amsa. Shiru ya ɗan biyo baya. Ni kuwa Ummi, kin taɓa ganin hoton ummanki? Ta girgiza kai, wannan ma na ɗaya daga cikin abin da ke sosa ranta muddin ta tuno. Ko a hoto ban san ta ba, na san dai muna kama ta bakin matar babana, shi ma dai sai tana zagina ta dinga haɗa yanayina da ita. Sai kuma maƙwabta da zan ji suna faɗin kamar mu da ita. Ya jinjina kai, Allah sarki kenan. Babu wani nata da kika taɓa gani? Ta amsa da eh. Shiru ya ɗan biyo baya kafin kuma ya ce, bayan wuya sai daɗi insha Allahu. Wata rana za ki zama abin so da alfahari wajen su. Ta yi murmushi don har cikin ranta ta ji daɗin maganar. Allah ya sa, ta faɗa. Ya ce amin. Sun jima suna hira tana amsawa a kunyace kafin su miƙe su shiga ciki. Hajja ta dubi Fatima babbar ɗiyarta da kulawa. Ke kam menene haka mai muhimmanci da ya taso da ke daga Abuja zuwa Kano? Maimakon ki bari tun da sati na sama ne za a yi taron zuri'a ku taho gaba ɗaya da yara. Hajiya Babba ta yi murmushi. Kwananta 2 kenan da zuwa, amma kullum sai Hajja ta yi mata ƙorafin zuwan nata don gani take yi kamar wata matsalar ɗiyar tata ta samu da mai gidan nata. Ke kam Hajja ba wani abin ba ne ba. Daga zuwa ganin ku duk kun bi kun damu a kanki da tunani. A'a to gani na yi baki saba wannan zuwan haka ba ne shi yasa. To ke tun da kin san bata saba ba, ai kin san banza ba zai kawo ta ba. Akwai wani abun. Bari 'yan uwan nata su zo ko menene sai mu ji, cewar dattijo Modibo mahaifinsu. Jin haka Hajja ta rausaya kai, shikenan na bari. A ƙarshe ma suka shiga wata magana inda Modibo ke faɗin ya dace mu kai ziyara Adamawa don sun jima ba su je ba. Ya ce idan an yi zaman taro zai faɗa. Sai bayan azahar Hajiya Mama ta iso ita ɗaya sai autarta Mufida. Bayan an gaggaisa suka zauna hira da zaman jiran Mami. Ba ita ta zo gidan ba sai yamma. Nan ɗin ma ta zo ne tana ɗaure fuska. Ko kallon inda take Hajiya Mama ba ta yi ba, ballantana wata gaisuwa ta shiga tsakaninsu. Sai lokacin Hajja ta fahimci akwai matsala. Bayan sun zauna har mahaifin nasu, Hajiya Babba ta zayyana batun auren Faruk da Ummi da kuma maganar Ihsan kaf ta faɗa wa iyayen. Sai kuma Hajiya Mama ta ɗora da yadda suka yi da Madina a gidanta. Shiru ya biyo bayan gama saurare. A can kuma Modibo ya yi ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har sau uku. Hakika shaiɗan ya so shiga tsakaninku. Ina neman muku tsarin Allah daga sharrinsa. Ya ɗan yi shiru kafin ya ɗora. Kin bani mamaki auta. Kin yi abin da ban taɓa zaton ki da aikatawa ba. Da a ce wani bare ne ke sanar min kin yi wannan gagarumin laifin, da babu yadda zan amince da haka. Kar ki manta cewar aure shi fa ƙaddarar Ubangiji ne. Idan Allah ya ƙaddaro wa shi Farukun da ita Ummi aure, to babu mahalukin da zai canja yinsa sai Allah. Haka zalika idan ƙaddararsa ce aurensu su biyun duka, nan ma duk babu wani tashin hankulan da za a yi. Zai je ya dawo ne fa, ba za a fasa ba. Abin Allah da ya shirya ba a fasa shi. Shiru ya ɗan biyo baya. Mami ji take yi ranta na zafi, wato iyayensu ba su ga haɗin da ake so a yi na ɗiyarta da 'yar aiki ba. To wai ma Faruk kaɗai ne namiji da har za a yi ta takura a kansa? Modibo ya ci gaba da mata nasiha don ba shi da zafi sosai. Ita kuwa Hajja shiru ta yi, wannan faɗan da ake yi wa Madina ya fi komai yi mata zafi. Tana ji da 'yar autarta sosai. Bayan Modibo ya kai aya ta soma magana a fusace. Ni fa ban ga laifin Madina ba. Yarinyar nan da gaskiyarta. Ke ban da rashin wayo da girman kwabo ki rasa da wacce za ki haɗa dangantaka sai da yarinyar da baki san komai game da ita ba. 'Yar asali ce, shegiya ce oho, duk ba ɗaya ba ɗaya da kika sani. Duka duka ko wata 3 ba ta yi ba ina ce tare da mu. Ke ce kuma har da marin ƙanwarki saboda tsawar da Modibo ya daka mata ne ya sa ta yin shiru tana kwafa. Zuciyarta na tafasa kamar ta rufe Fatima da Sadiya da duka haka take ji. Ke me yasa ba ki da tunani ne? To ki fita daga idona tun ban saɓa miki ba.
Kina ganin ana ƙoƙarin gyara lamari, ke kuwa kina neman ki ƙara dagula shi? Ko an gaya miki shi Ahmadun ba shi da hankali da ba zai yi bincike ba kafin ya haɗa zuri'a da su? Haba, ya juya ga yaran nasa kafin ya kai ga magana mami ta soma, ka yi haƙuri Baffa. Amma don Ihsan ita ta haƙura, mahaifinta ma ya yi mata miji ba ta sani ba. Ta faɗa hakan don ma kada ya ce lallai hakan za a yi. Modibbo ya so fahimtar kawai ta faɗa ne, sai dai ya yi tunanin barin mutum da halinsa. Ya jinjina kai, ransa bai yi mishi daɗi ba game da wannan saɓani da aka samu tsakanin yaransa waɗanda yake alfahari da su wajen ƙoƙarin zumunci da haɗin kai. Haka dai aka rabu ran kowa babu daɗi. Hajiya Babba kuwa ji ta yi ranar kamar ran Lahadin ta bi mota ta bar garin Kano sakamakon Hajja da ke jifanta da baƙaƙen maganganu marasa daɗi. Daman Hajja tana da faɗa idan an taɓo ta, musamman idan aka taɓa autarta. Ranar Litinin kuwa jirgin safe Hajiya Babba ta bi zuwa Abuja zuciyarta a cunkushe. Sauƙinta ma da ta samu goyon baya wajen mahaifin nasu, inda ya ce kuma ta dage nema wa ɗan nata zaɓin Allah. Allah baya bacci, shi mai amsawa ne. Da wannan hankalinta ya ɗan kwanta, ita ma Hajiya Maman ta jaddada mata ta kwantar da hankalinta. Wannan karon kanta mami za ta gano kuskurenta da kanta. Wannan zamanin namiji mai riƙon aure sai an auna. Tana kyautata zato a kan Faruk Madina za ta yi da na sani a cewarta. Salati Habiba ta shiga yi tana kallon Saude wacce ta shigo a ruɗe ta zubar da Mariya a kan kujera tana rusa ihun kuka sakamakon magana da wata maƙwabciyarsu ta kawo mata akan ta sanya ido akan yarinyarta don ta ganta sun shiga wani lungu da Dauda fitinannen ɗaga Zinari, ita ma maƙwabciyarsu. Wannan dalilin ne ya sa ta duba ɗiyar tata ta tabbatar ana amfani da ita. Kin gani ko? Dama na sha kwaɓarki a kan sakacin da kike na barin yarinyar nan tare da wannan yaron, ita ce har shagon Usi mai kanti. Yanzu ga irin abin da nake gudu. Ita dai Saude ba bakin magana don cuta an gama cutar ɗiyarta kenan ɗaya a duniya. Tana ji da ita kuma ta ci buri a kan aurenta idan ta girma don yanzu duka-duka shekarunta 7 a duniya. Ba kuka ya kamace ki ba, mu lallaɓa mu kai ta asibiti a auna ta ko tana da cutar ƙanjamau. Idan babu duk sauran mai sauƙi ne. Suka ɗunguma zuwa asibiti. An ci sa'a ba ta da cutar, sai dai ciwon sanyi da ya yi mata yawa a jiki. Likitan ya tabbatar musu ana amfani da yarinyar, abu ne da suka riga suka sani. Ya nemi yardarsu a yi mata ɗinki. Sun ƙi a cewarsu sun san yadda za su yi. Daga asibiti suka wuce wajen bokanya, nan ta haɗa musu magunguna. A nan kuma Habiba ta je da batun matsalar Dija da Raihana. Bokanya ta ce za ta yi aiki a kai. Haka suka wuce kowannensu ba daɗi. Saude tana taso zuwa gidan Zinari ta zage su tas, sai dai Habiba ta kwaɓe ta gami da nuna mata wannan tonon silili ne don ba wanda ya sani kuma ba wanda zai iya sani. Ba su san cewa ba mutanen gari sun sha tarar da Malam Balaraba akan ya sun sanar da shi akan ya saka ido akan ɗiyarsa. A nan kuma Saude idan ta ga ya hana ɗiyar fita ta nuna mishi bai isa ba, daman ya san shi ɗin ba shi da wani kataɓus a gidan. ‘Yan uwansa ma an raba shi da su, ba wanda ke takowa Ringim da zummar ganinsa tun bayan rasuwar yayar Malam Balarabar da ta riƙe shi. Ita ma har ta mutu ba ta taɓa haihuwa ba, daman iyayen na Malam Balaraba sun riga sun rasu. Lamura sun caɓe wa Dija tun ranar da Raihana ta yi mata waya akan tana nan zuwa. Ta fahimci dukkan wani abu da suke yi don a raba su ya ci tura. Mu ba ranar da Din ya koma ɗakin Munira, a ranar Raihana ta zo.
Da shirinta ta zo wajenta, don kuwa wani shegen kwalli ta saka a idanunta da ya sa Dija kasa yi mata musu a dukkan abin da ta ce, ga wani ɗan iskan turare mai saukar da sha'awa. A wannan ranar Raihana ba ta bar gidan Dija ba sai dare. Dija kuwa sai dai a ce Allah ya ƙwato ta. Allah ya ƙwato ta, don kuwa tuni ta faɗa tarkon shaiɗaniya Raihana. Tun daga ranar suka ƙara shaƙuwa ta waya. Har Raihana ta yi zuwa biyu gidan, mutan gidan ba wanda ya taɓa kawo munin abu irin wannan a kansu, sai dai sun shaida Raihana ba ta yi kalar. Ai kuwa ya zama dole ki so shi, kin kuwa san matakin arzikinsa yanzu a Adamawa, to ana sanya shi cikin goman farko na yara matasa masu kuɗin garin, sannan kalle shi da kyau, ba shi da makusa a halitta. Ihsan ta ɗan yi jim kaɗan kafin ta ce, yana da mata fa mami. Tsaki mamin ta ja, ta soma fusata da lamarin na ɗiyar tata kuma. Shikenan sai ki zauna jiran aure. Aurenki da Faruk, ki yi kishi da wacce bata kai ba. Ni wallahi ban san irinki ba, ina ruwanki da matarsa? Matarsa gogaggiyar 'yar boko ce kuma bata taɓa haihuwa da shi ba, shi kuwa ba shi da burin da ya wuce ganin ya haihu a duniya. Idan kika haihu da shi tabbas mun warke, kada ki bar wannan dama ta wuce mu. A zamanin nan samun matashi da ba shi da aure kuma mai riƙon aure sai an tona, gwara ki auri wanda kowa ya shaida kyawawan ɗabi'unsa. Haka mamin ta yi ta koɗa Abubakar a wajen ‘yarta, ita Ihsan har mamaki take yadda uwar ta san shi haka, sai kuma ta tuna sunan mahaifiyarsa da ta ambata, wato Hajiya Salma, kusan tare suka tashi da mamin a Kano. Aure ne ya raba su, dole Ihsan ta amince da hakan, sai dai abin da ta kasa sanar da mamin shine Abubakar ya sha shanta da hirar da bata dace da tana ƙin shi a fuska ba, saboda yana mata hira kala-kala waɗanda suka saɓa. Hakan ya sa ma dangantakarsu ta yi tsawo, ai kuwa kamar jiran mamin take. Abba na dawowa ta tare shi da zancen, ya ji daɗi matuƙa, don kuwa a cewarsa dama Alhaji Kabirun ya taɓa neman tayin hakan tun a kan Aisha, sai dai bai yi rabon da ɗan nasa ya dace ba. Yanzu kuwa ya san zai ji daɗi idan ya kasance da Ihsan, daman burinsa a ƙulla zumunci. Kwana 2 da yin haka Alhaji Muhammad ya yi magana da abokin nasa, kamar kuwa ka san ina kan gaɓar neman wa ɗan nawa aurenta. Ina burin ganin jikokina, fata na Allah ya sa idan an yi haka mafarkina ya tabbata. Nan suka sasanta magana, inda Alhaji Kabiru ya tabbatar mishi cewar cikin weekend zai zo tare da ɗan nasa don su ga juna. Da wannan suka ajiye wayar, ran kowa ya yi daɗi. Bayan Abba ya ajiye ne ya dubi Mami, kin ga cikin ikon Allah sai a haɗa auren har da na Ikilima. Ita ma ta tsaida yaron nan ɗan gidan tsohon kansila Mu'azzam shi ta tsayar. Ita ma Hussainar ba barin ta zan yi ba. Lokaci guda zan aurar da su idan Allah ya yarda da zarar sun kammala wannan ajin. Ba don ma yaron ya ce sai ya gama gini ba, da sai a soma na Ikilima. Mami ta gyaɗa kai, ranta bai so ba, ta so ya zamana da za a haɗa auren iyarta da na kowa ba don ba ta so. Ko don a fi ganin kalar bajintar da za ta yi, amma ta riga ta saba da bin shi yadda ya so. Haka ma ya yi, Allah ya sa a yi muna raye. Ya amsa da amin cikin jin daɗin sha'ani na uwar gidan tasa, wanda ya sha bamban da Hajiya Binta, da ita ce da sai sun kai ruwa rana, gwara-gwara Hajiya Luba, ita ma akan yin abin arziki da ita da kishinta baya motsawa. Allah mai iko shi ne abin da Janaral Ahmad ya faɗa sa'ilin da ya ajiye waya da Alhaji Atiku inda suka tattauna a mutunce. Hajiya Babba da ke ƙoƙarin zuba mishi abinci babu abin da ta ce, tamkar duk ba ta ji abin da suke tattaunawa ba a kai. Shi ma Dadi shiru yayi yana ya duba, me yasa kika ɓoye min wannan batu? Na yi tsammanin don shi kika je Kano. Hajiya ta ajiye sabin spoon ɗin tana mai duban mijin nata cike da kulawa.
Me fa? Ai shi Alhaji Muhammad ya riga da ya yi wa ɗiyar tasa miji, dan ɗan abokinsa Alhaji Kabir Jimeta. Hajiya Babba ta yi wani murmushi. Madina kenan, ta faɗa a zuci, a fili kuwa ta nuna rashin damuwarta. Allah ya sa alheri, ni sai yanzu da aka faɗa ma na sani. Daman iyakar tattaunawarmu da Madinar ce, wataƙil sai bayan ta sanar mishi ita ma ta ji hakan. Don da a ce ta san da haka ba za ta ɓoye min ba. Ta faɗa hakan ne don ba ta son ta nuna wa mijinta ba su yi ta daɗi da ‘yar uwar tata ba. Ganin fuskarsa ta cika da damuwa ta ce, ba wani abu ba ne fa, ka san babu mai aurar matar wani, wataƙil ba rabo tsakaninsu, idan akwai sai ka ga lamarin ya juye. Ya jinjina kai cike da gamsuwa da maganganunta, haka ne kuma, to Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alheri. Ita wannan ya ake ciki? Ga dukkan alamu lokacin zuwan matar da ta kawo ta ya ƙarato, ina ga tun da ga watan saura kwana 2 ya mutu. Family meeting ɗin namu shi ma ina tunanin jibi za a yi, cewar Hajiya kafin kuma ta ci gaba da zuba mishi abinci. Kwance a saman lallausan katifa a saman gado, Ummi ce tana faman duban wasu littattafan addini da Hajiya ta haɗa ta da su. Ta ji daɗin hakan ƙwarai. Hajiya ta ƙara da batun sanya ta a Islamiyyar da Ikram ke zuwa, don zuwa lokacin hatta fom an karɓo mata, haka nan an ba da a ɗinka mata yunifom. Ga shi kuma gogon ya nuna yana mata sha'awar karatun boko, a cewarsa neman ilimi ko gemunka na jan ƙasa ba ka yi latti ba, wannan shi ne kyakkyawar albishir gare ta. Wayarta ta yi ƙara a lokacin da ta tsunduma cikin karatu, ta sanya hannu ta janyo ta. Sai ta yi da ido tana duban lambar wacce ta ganta bambara-kwai, har ta katse ba ta iya ɗagawa ba. Sai a karo na biyu ne ta ɗaga da sallama, daga can Adnan ya amsa yana dariya. Ka ga sabon shiga, kin tsoraci kada a gudu da ke ne ko? Ta so gane muryar sai dai ba ta da tabbacin shi ne ko a'a. Ta ɗan saki fuska, ba haka ba ne, to ina my best? Kalmar nan babu a bakin wanda ta sanya ta sai ta sani sai Adnan. Ta washe haƙora gami da miƙewa zaune. La yaya Adnan, sai kuma ta yi dariya, shi ma dariyar ya yi. Ni ne nan ƙanin angonki. Kai yaya Adnan, ai gaskiya ne, yanzu ko kin yi tsada kar ki so ki ji kashedin da aka yi mini kafin a bani lambarki. Ta yi murmushi, ina wuni ta faɗa cikin basar da wancan zancen. Ba zan amsa ba tunda kin yi a waya amma ba ki nemi a baki lambata ba. Ka yi haƙuri, to ya su mami? Suna ƙasar ku, ni ina nan Dubai. Ta ɗan buɗe ido kaɗan. Au, na manta yaya Faruk ya gaya min kwanaki wai za ka karatu ko? Inye abu ya yi nisa haka ashe. Ya ƙarashe yana dariya. Ita kuwa murmushi kawai ta yi. Ita sai lokacin ta tuna fa ashe fa da yayan Ihsan take magana, sam halinsu ya bambanta. Adnan ya sake da ita suka shiga kwasar hira sosai, yana ba ta labarin Dubai tamkar wata abokiyarsa. Duk da tana jin wani ɗan ƙara a cikin wayar ba ta fahimci ko na menene ba. Bayan sun kammala wayar ne ta ajiye, nan ta fahimci Faruk ke kira. Kafin ta kai ga yunƙurin kiransa sai gashi ya ƙara kira. Bai ko amsa sallamarta ba. Da wa kike waya? Yaya Adnan ne ya sauke ajiyar zuciya da har ta ji. Ok, amma kun jima kuna waya, me yake faɗa miki haka? Ta yi murmushi kaɗan. Hira ce ta makarantarsu yake min. Ok, kina da labarin tafiyar mu Kano gobe? Gabanta ya faɗi. Har da ni? Au, Hajiya ta bata sanar miki ba? Wataƙil sai zuwa anjima family meeting za a yi. Kusan wannan taron ni da ke ne masu mahimmanci a gurin. Akwai wani ma albishir ɗin amma ba yanzu zan yi miki ba. Ita kam duk ta tsorata, ta lura shi gogon bai ma gane hakan ba. Suka ɗan taɓa hira kafin su yi sallama, ai kuwa a daren Hajiya ke sanar mata cewa ta shirya kaya ko kala uku ne. Washegari gaba ɗaya da misalin ƙarfe 2 na rana suka kama hanya har yayyin Faruk da matansu. A motar can lungu ta zauna don gujewa wani abin da zai je ya zo. Tana ji Intisar, Baraka da Ikram suka juya harshe zuwa Fulatanci suna hirarsu, duk ta bi ta tsargu duk da ba su ko kallon inda take. A can kuwa gidan Mami da misalin ƙarfe 3 Yaha ta duro, Mami ta dube ta bayan ta zauna, a'a Yaha, sai yau kike tafe? Wallahi kuwa Hajiya.
Na je Mina ne shi ya sa kwana 2 ba ki ganni ba. Su ma can gidan su Ummin suna min waya wai sun ji shiru. Murmushi Mami ta yi na takaici. Ai kuwa Ummi ba ta gidan nan yanzu. Ya ta karkato gami da yin sakato da baki. Mami ta kora mata bayani. Jar uba shine abin da Yaha ta ambata. Yaha ta yi furucin ne cike da tsananin mamaki, ba don Mami da kanta ke sanar mata ba kai tsaye da za ta kira hakan da shaci faɗi. Mami ta ci gaba da magana, ba abin mamaki ba ne, shi ɗan adam idan ya samu guri fin haka ma zai iya aikatawa. Banda haka ki duba irin yadda na ɗauki yarinyar nan, tun da nake yin 'yan aiki ban taɓa yin wacce na kyautatawa ba kamar ita, har wai 'yar aiki ta samu matsayin da zan zauna na ɗan yi hira da ita a nan, menene bai faru ba? Sai kuma ta yi shiru tana mai jin zafi a ranta. Ya ta yi shiru cikin nazari. To ita fa Saude kuɗi take nema, ita dai a cewarta ko karuwanci yarinyar za ta faɗa, to ta faɗa matuƙar za ta samu abin duniya sanadin haka. Ga kuma yanzu a ƙarshe da suka yi waya ta sanar mata kada ta kuskura yarinyar ta ƙara ko da kallon hanyar garinsu ne, ballantana wai ta kawo ta ganin gida. Yanzu ya za ta yi? Kika yi shiru, idan za ki iya komawa gobe ki dawo to, idan kuwa za ki yi zaman jiran zuwansu daga Abuja yau ɗin babu laifi. Ta sani ne ta hanyar Ihsan wacce suka yi magana da Ikram. Sai lokacin Yaha ta dawo cikin hayyacinta, lallai kam tana buƙatar nazarin. Ba komai ranki ya daɗe, zan iya tafiya na dawo goben. Mami bata ko ƙara kallon ta ba, daga haka ita ma ta miƙe ta bar gidan ba tare da ta samu ko na mota ba daga hannun Hajiyar kamar yadda ta saba yi mata matuƙar duk zuwanta. Bata zarce ko'ina ba sai gidan 'yar yayarta Abida, wanda a nan ne ta saba sauka duk sanda ta shigo garin Kano. Abida ta yi mata kyakkyawar tarba yadda ta saba. Yaha ta sauke mayafinta. Su Abu sun wuce makaranta ne? Eh, sun ɗan jima. Sai bayan ta ci abinci ta yi sakato tana tunani. Abida da ke gefe tana ƙoƙarin zuba kalanzir a cikin risho tana mata hira amma shiru, hakan ya sa ta dubanta. To inna, me ke faruwa ne haka? Yaha ta hau lashe kwano kafin ta ture shi gefe ta dube ta. Ba ni shawara Abida, kaina ya cushe na rasa menene abin yi. Abida ta mai da risho da gyaran sannan ta karkato tana dubanta. Ina jin ki inna. Ta karanto mata tun kai Ummi aikatau da kuma ire-iren abin da Saude ke sanar mata akan yadda take son ganin Ummi har ma da yadda suka yi da Mami. Ta ƙarashe da faɗin, yanzu wallahi gaba ɗaya jikina jinsa nake yi a sanyaye. Ni tun da nake kai 'yan aiki ban taɓa haɗuwa da mai haƙuri irin na Ummin nan ba wallahi. Zan iya ce miki tun tashinta a hannun Saude bata huta ba, ga kuma tsangwama da tsanar da ubanta ke nuna mata tamkar ba jininsa ba. Abida ita kan mamakin innarta ne ya cika ta, ashe daman za ta iya mugun abu har irin haka? A haka idan ka ganta tamkar ba za ta iya aikatawa ba. Allah mai iko, ta faɗa a fili kafin ta ci gaba da magana. Inna, a farko ina mai baki shawara kan ki ji tsoron Allah, ki kuma sani cewar dukkan wani abu da muke aikatawa za a tashe mu gobe kiyama a kuma tambaye mu. Wannan sam ba daidai ba ne a haɗa baki da ke wajen cutar da rayuwar baiwa Allah wacce bata ji ba bata gani ba. Ki sanya rahama. Diyar Yahan ta ci gaba, a matsayinta ki auna ki gani, za ki ji daɗi a ce yau babu ranki kulu? Kulu kishiyarta tun mijinta na raye ta aikata hakan a gare ni? Kada haƙƙin Ummi ya kama ki a nan gaba. Inna, don Allah ki yi tunani, wannan ba daidai ba ne ko kaɗan. Daga haka Abida ta juya ta ci gaba da aikinta zuciyarta cike da ɗimbin tausayin Ummi duk da cewa labarinta kaɗai ta ji. Yaha wacce ta yi shiru tana nazarin maganganun Abida ne jikinta ya yi sanyi, babu abin da ke yawo a ƙwaƙwalwarta face irin zagi da hantara. Yaha wacce ta yi shiru tana nazarin maganganun Abida ne jikinta ya yi sanyi.
Babu abin da ke yawo a ƙwaƙwalwarta face irin zagi da hantara da ta dinga yi wa Ummi a hanya da kuma zuwansu Kano. Har ma da zaginta da ta kuma yi a zaman da suka yi da Saude. Duk abin duniya wanda ba wani mai yawan a zo a gani ba ne ake bata. Ta sauke ajiyar zuciya kawai. Mutanen Abuja sai magariba suka shigo garin Kano. Ummi sai rarraba idanu take har suka shiga gidan Modibo. Sai lokacin ta soma jin kamar ta saki fitsari a wanda tsabar ruɗewa. Addu'o'i kawai ta soma karantowa. Bayan sun isa ne aka soma fitowa. Kusan ita ce ƙarshen fitowa daga motar. Tana sakkowa suka haɗa ido da Faruk wanda ke sanye da yadi fari ƙal da aka yi wa aiki da baƙin zare. Murmushi ya sakar mata ta kau da kanta ganin ba su kaɗai ba ne. Bayan shigarsu ne aka hau gaggaisawa. Ummi ta tsorata da kallon banzan da ta samu daga Hajja. A bayar da haka ta amsa mata. Haka har dai aka ba su wajen kwana. Abin da ta tsorata ne ya faru, don kuwa ɗaki ɗaya aka ba su su uku, wato Ikram da kuma Baraka. Intisar na tare da su Jidda. Baiwar Allah duk a matse take. Da shiga ban ɗaki sai ta tsaya suka gama uzururrukansu sannan ta shiga. Lokacin an yi sallar isha'i, wanka ta canza kaya sannan ta fito sanye da mayafi a saman ɗaura ƙirjinta. Ba su ɗakin duk sun fita, ta ƙarasa ga 'yar jakar kayanta ta ciro doguwar riga da ta jallafiya ta sanya sakamakon zafin da ake yi sosai. Ta tsaya shafa mai tana kallon fuskarta a madubi yadda duk ta canja ta yi wani haske mai kyau, haka nan fatarta ta yi kyau. Ƙarar da ta ji wayarta ne ya sa ta miƙewa ta ɗauka, da sallama ta amsa wayar. Yaya gajiyar ki sallah? Kunya ta kama ta, wato bai lura ko da aka tsaya sallah ba ita ba ta yi ba. Gajiya ta bi lafiya naka ya gajiyar? Ya ɗan ya ta ya zan gaji alhalin ina ganin ki? Murmushi kawai ta yi tana duban madubi. Jin an murɗe ƙofar miƙewa ta yi daga wajen gami da komawa gefen gado ta zauna. Ikram ta taɓe baki kafin ta ɗauki wayarta. Don daman abin da ya shigo da ita kenan ta fice. Ba za ki fito cin abinci ba ne? Ta girgiza kai. Gaba ɗaya ba ta saba da shiga cikinsu ba. Ta saba rayuwa su a matsayin 'yar aiki mai kai musu ci sannan su ta kwashe bayan sun gama. Anya za ta iya ci tare da su? Kin yi shiru ki fito ga shi fa duk an haɗu. To shi ne abin da ta ce sannan suka yi sallama. Faruk kuwa yana ajiye wayar suka haɗa ido da Haidar dariya ya yi. Wannan kashe muryar fa, cewar Haidar. Murmushi kawai ya yi. Ya wuce a ce yana waya da Juliet ɗinsa. Cewar Fadila cikin gatse. Ya dube ta kamar ya tanka kuma sai kuma ya share kawai. Hajja ta so tofa nata sai dai kuma tana gudun idanun Modibo wanda ba ƙaramin gargaɗi ta sha daga wajensa ba tun kafin zuwansu. Har za a soma cin abinci babu ita ba dalilinta. Ya ɗan rausaya kai suka yi ido huɗu da hajiyarsa. Murmushi ta yi mishi, ta riga ta san damuwar ɗan nata ta kai dubanta ga Ikram. Ikram, maza ki tashi ki je ki kira min Ummi ta zo ta ci abinci. Ba a son ranta ba ta miƙe ta nufi ɗakin nasu. Ummin na zaune har lokacin ta zuba wayar ta idanu tana tunani. Ta ji an ƙara shigowa ɗakin ba sallama. Ikram ta watsa mata harara. Ki zo. Daga haka ta fice abinta. Gaban Ummi na faɗuwa ta miƙe ta ɗauki mayafi ta yafa a saman jallabiyar da ke jikinta sannan ta mara mata baya. A falon dai da ta sani na Modibo a nan suke. Ta ɗan duba hanyar ƙofa kamar ba a yi sanda ta kasa shiga ba don kunya. Ta ce Amina ta taimaka ta soma shiga su kai musu abinci. Wai yau ita ce za ta shiga cikinsu su ci tare. Idanunta ya ciko da ƙwalla ta daure cikin rawar murya ta yi sallama suka amsa mata. Ƙamshin turaren na abinci ne ya soma dukan hancinta ga kuma sanyin na AC mai ratsa jiki. Tana tafe kanta a ƙasa tamkar za ta faɗi haka take ji. Durƙusawa ta yi a gefe yadda 'yan aiki suka saba ya lumshe ido gami da yin ƙasa da kansa. Ji yake kamar ya tashi ya rungume ta cikin jikinsa. Ya fahimtar da ita cewa yanzu matsayinta fa ya wuce zatonta. Ya nuna mata ita ma mai daraja ce da ƙima. Sai dai doka ta addininsa ba ta ba shi wannan damar ba. Ya tsinkayi murya hajiyarsa na faɗin, "Dawo nan mana Ummi, ke kaɗai ake jira a ci abinci."
Ta miƙe jiki a sanyaye. Modibbo na kallon ta cikin yaba nutsuwa da hankalinta. Ya ji yarinyar ta burge shi. Haka ta ƙarasa ta zauna a gefen Jidda can bakin kujera. Hajiya ta umarci Jidda da ta zuba mata shinkafa ce miya da sai farfesun kifi, ta nuna shinkafar ma ta isa. Ɗan ta yi bismillah ta soma ci, idanu ta ɗan ɗago karab cikin na gogon nata wanda ke shirin kai loma. Ya yi wanka, sanye yake da wando tirikwata sai riga marar hannu, don shi ɗin bai fiye son yanayin zafi ba. Ta yi saurin kau da kanta. Duk bata saki jiki ta ci abincin sosai ba har aka soma kammalawa, kusan ta riga dukkaninsu ja baya. Hajiya ta dube ta. Ba dai kin ƙoshi ba? Haba, me kika ci? Na ƙoshi ne, ta faɗa a hankali. Modibbo ne ya yi magana cikin harshen Fulatanci, sannan Hajiya ta dube ta. Tashi ɗauki filet ɗin ki wuce ɗaki ki ci. Ta nuna ta ƙoshi, ƙarshe ma dai ganin Hajiya ta dage ya sa dole ta miƙe ta ɗauka, tana jin Modibbo na faɗin, Lallai amaryar tawa mai kunya ce kamar Bafulatanar ita ma. Ƙalilan ne suka yi dariya banda masu jin haushin lamarin. Kai tsaye ƙasa ta sauka zuwa kicin. Larai mai aiki na ganinta ta saki baki. Ummi, ashe idanuna ba gizo suka yi min ba, ɗazu ke ɗin ce kika koma haka? Ummi ta ɗan yi murmushi cikin jin nauyi, tana mai fatan kada a yi mata wani mugun zargi ganin irin kallon da wata da ke tare da Laran ke mata, da alama sabuwar 'yar aiki ce. Ni ce Larai, ina wuni? Allah kenan mai mai da talaka sarki, mai mai da sarki kuma talaka. Ashe kuma autan Hajiya za ki aura. Shi ne abin da kawai Larai ta ce ba tare da ta amsa gaisuwarta ba, ta ajiye farantin tana murmushi. Sai dai ta kasa amsawa. Za ta fice ta ji Larai na faɗa wa ɗayar. Allah dai ya ƙwato musu ɗansu. Wasu mutane ba tsoron Allah, daga sun samu wuri sai kuma a asirce ɗan masu gida. Ta yi maganar a hankali.
Ku danna subscribe domin samun labaranmu akai-akai.